Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Zuhura kashi na 8 na marubuciya Fatima Muhammad Gurinjo, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel ta mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Sosai take ihu, tana cikin ihun ne Zar ya shigo ya kalli Aliyu ya juya mishi hannu alamar menene. Aliyu ya dage kafaɗa tare da taɓe baki kamar bai sani ba. Babba ne ya daka mata tsawa tare da cewa nutsu mana Zuhura, wai menene? Ta ɗan nutsu tana sauke numfashi duk da har yanzu aljanin nata bai ɓace mata ba. Ta nuna Aliyu ta ce babba aljani ne a bayan ku. Kun gan shi nan da bulin ido, ko ni kaɗai nake ganin shi. Me zai da Ammi za su yi in ba dariya ba? Dariya har da dukawa ƙasa zade yana nuna Aliyu da hannu. Tsaki Aliyu ya tare da juya ya fice. Shi haushi ma ta bashi ba dan su babba ba da sai ya kwaɗa mata mari. Babba rasa abun faɗa yayi. Abba da shi ma murmushin yake ya ce, Asha Zuhura, hammanki ne fa shine ya bige ki, baki ga maman shi ba? Darara Ammi Abi. Darara Ammi da Abi yayi shiru. Ta danne dariyarta saboda hararar da Abi yake musu. Shi ma zai danne dariyar ya nufi ofis ɗin shi dan ya san can zai samu Aliyu. Ami ce ta shafa kan Zuhura tare da cewa ba 'yata, kin taba ganin aljani yana magana a cikin mutane? Ɗana ne, baki ga kamannin mu bane? Zuhura ce ta zura Ami ido sai lokacin ta ga kamannin sosai ya fito. Da kyar ta ce amma ke baki da bulu ɗin ido. Ani ban taba ganin mutum mai bulu ɗin ido ba. Murmushi Ami ta tare da cewa kin gani ba 'yar ƙasar nan bace. Babana da kakana duk suna da bulu ɗin ido, ni ce kawai ban da shi. Amma kin ga ɗana yana da shi. Zuhura ce ta sake cewa to ke 'yar wace ƙasa ce? Babba ne ya karɓe yana cewa kai ya Zuhura kin cika tambaya me ke damun ki? Ammi ta ce ai ba komai, alamun yaro mai hazaka kenan. Tana neman sani ne za ta ƙara magana Abi ya ce to mu za mu wuce, ya dubi Babba tare da cewa sai ka dawo ko? Babba ya ce to zan ɗan ƙara zama da ita sai zuwa anjima zan wuce saboda dole sai na kwana. Abba ya ce to Allah ya taimaka, goben za mu turo direba da yamma ba sai ka hau motar haya ba. Babba ya ce to na gode da kula min da kuka yi da 'yata. Abba ya ce yi wa kai ne kuma mu ke da godiya. Murmushi babba ya suka ƙara yin sallama suka fice. Ta ɓangaren Zaid kuwa yana tura ƙofa ya ce aljanin Zuhura tare da fashewa da dariya har da dukawa ƙasa. Wani irin juyowa Aliyu ya tare da ɗaukar wayar shi zai jefi zai da ita. Da sauri ya cafke ya ci gaba da dariyar shi irin mai ban haushin nan. Tashi Aliyu ya yi ransa a ɓace kamar wanda bai taɓa dariya ba. Zai fice daga ofis ɗin da sauri zai da ya shiru tare da cewa sorry wallahi yarinya ce da abin dariya. Hararar shi ya tare da dawowa ya zauna. Zadda ya lura ba ƙaramin ɓaci ran shi ya ba sai da ya nutsu tukun ya ce abokina dan Allah ka yi haƙuri ka sassauta ɓacin ran nan. Karar mahaifinta ya ji babu daɗi. Idan ka lura da gaskiya inda ka lura ita a gaskiyarta take bata taɓa ganin mutum da yanayin idonka ba shi yasa ta tsorata. Ta yi haƙuri mana please. Ɗan ƙaramin murmushin takaici Aliyu ya ce ni na rasa dalilin da yasa nake jin haushin ta wallahi. Dariya zai da tare da cewa ko dai ko dai. Duka Aliyu ya ɗaka mishi a baya dan ɗan mangarewa zai da tare da sakin ƙaramar ƙara yana cewa zaka karya mun baya. Ƙarasa hararar shi yana wallahi da zafi fa. Dariya Aliyu ya saka sosai yana cewa wallahi kai rago ne. Dan wannan dukan ne zai karya maka baya? Kallon shi zai da tsaya yi dan ya ji daɗi da ya nasarar sa shi dariya. Da ya bar shi a haka zai ta ɗacin rai ya kuma soke akan sojojin shi. Murmushi Aliyu yana godewa Allah da ya bashi abokin ƙwarai. Gashi yayi nasarar sa shi ran shi ya ɗan saki. Dan bubbuga kafaɗar shi zai yi alamun godiya tare da cewa mu je ko? Fita suka yi suka nufi ɗakin da aka kwantar da Zuhura. Aliyu ya tura ƙofar tare da sallama. Babba bai amsa ba sai cewa yayi Aliyu ka yi haƙuri da shirman Zuhura. Murmushi tare da cewa ba komai baba. Zuhura sakin baki te tana kallon shi, lalle Allah ya yi halitta a nan. Ashe ɗazun bata gama komai ba, bata ma ga komai ba. Sai da ya murmushi ga murya mai daɗin ji. Babba ne ya katse ta yana cewa Zuhura baki ga da yayin naki ba.
Wannan shine Hamma Aliyu, wannan kuma Hamma Z. Kallon Z ta ce, Hamma Z, ina kwana? Ya ce, lafiya kallo Zuhura, ya jikin naki? Ta ce, da sauƙi sosai, na gode. Ta duba Aliyu ta ce, Hamma Aliyu, ina kwana? Bai kalle ta ba ya ce, lafiya. Kallon shi take yi tana jira ta ji ko zai sake ce mata wani abu. Daga kai yayi suka haɗa ido, da sauri ta sunkuyar da kanta. Ɗan tsaki ya dubi babba tare da cewa, baba, in ka gama sai mu fice ko? Wannan wani irin mutum ne wannan, ai wulakanci ne. A ranta ta ji yana ɓaci, tsaki kawai ta ja. Babba ya ce, menene? Ta ce, babba, shi kuma wannan haka yake da wulakanci? Babba ya ce, kul Zuhura, ba haka yake ba, ban so ki fara. Wa ya gaya miki Aliyu na da wulakanci? Kar na sake jin kin faɗa. Kawai baya doguwar magana ne. Baki san me zai haɗa ku nan gaba ba. Sai mutum ya zauna da mutum ne zai fahimci halin mutum. Kin ji ni ko? Ta ce, babba, ka yi haƙuri, zan gyara insha Allah. Kai ma ka san ba haka nake ba. Kawai lokaci ɗaya na ji ya ban haushi ne. Ita ma haka yake a gurinta, bata san dalili ba, ko kallon shi ta yi gabanta sai ya tsananta faɗuwa. Shi yasa ta alakanta hakan da wulakanci, kuma kalli yanda yake wani cicika. Kallon su kawai zai da tsaya yi, lalle akwai shakuwa tsakanin uba da yar nan. To amma me yasa dukkan suke jin haushin juna? Ikon Allah, bayan ba su zauna da juna na minti 10 a inuwa ɗaya ba. Allah shi ya barwa kansa sani. Babba ne ya katse mishi tunani yana cewa, Zaidu, mu tafi ko? Mun bar sojan can yana jira. Murmushi zai ya tare da cewa, to baba. Babba ya ce, ku daina kira na baba, ku kira ni da babba. Zai yi magana kenan aka yi sallama. Baba Rahana ce wacce Abba da Abi suka kira Rahina, dattijuwa ce mai amana tare da mutuntawa. Tunda suka dawo daga Cyprus suke tare da ita. Karasowa ta tana gaida babba, amsawa ya mutunce tare da yi mata godiya. Gaishe ta zai ta amsa da fara'a tana tsokanar shi. Zaidu bawan Allah, likita bokan turai masu gani har hanji. Dariya dukan su ɗakin suka sa, sai da suka tsagaita tukunna Zura ta gaida Baba Rahane. Amsa ce tana tambayar ta ya jiki da kuma sunanta, ta ce jiki da sauƙi, sunana kuma Zura. Baba Rahane ce ta ce suna mai daɗi. Babba ne ya katse ta da cewa, ni zan wuce. Ko a hira idan na tafi. Zura, ki kula da kanki, na san za su kula da ke fiye da yadda ni zan yi. Gobe insha Allah zan dawo da yamma. Zura ta ce to babba, Allah ya kiyaye hanya, ya dawo da kai lafiya. Ya ce amin, suka juya suka fice. Ofis ɗin Ammi suka nufa, yi mata sallama da godiya tukun suka fito harabar asibitin wanda sojoji ta ko'ina suke. Buɗe ƙofa suka ga an yi, Aliyu ya fito ya dubi babba ya ce, har kun fito? Babba ya ce i Aliyu. Yanda ya kira shi sai da ya ji daɗin yanda ya kira sunan. Ɗaukan mota ya ce a mayar da babba inda suka ɗauko shi. Ya kuma bashi saƙo ya ce a bashi idan sun isa. Mintuna 30 suka iso gurin, don ma Aliyu ya gargada Abbas da kar ya yi gudu da babba. Su yi tafiya a hankali. Babba ya yi wa Abbas godiya zai shige kenan Abbas ya ce, Alhaji, dama oga ya ba da sako a baka, ya ciro bandir ɗin kuɗi 100,000 ya miƙa mishi. Babba ya ce a'a, ba za a yi haka ba, ka mayar mishi da kuɗin shi. Abbas ya ce Alhaji, idan oga ya kyauta bai san a maida mishi. Wallahi yanzu idan baka karɓa ba ni zai hukunta ka, ya haƙuri ka karɓa please. Babba ya sa hannu ya karɓa tare da mishi godiya ya shige gida. Abbas ya buɗe but ya fara jidar kayan abinci yana ajiyewa a ƙasa. Sai da ya sauke komai tukun ya kira yara a ƙofar wani gida ya ba su 200 ya ce su shigar da kayan. Shi kuma ya hau motar ya ja da gudu, ya san in ya tsaya babba zai maida mishi kayan ne. Shi kuma ya san hukuncin da zai karɓa matuƙar ya koma da kayan. Babba ya sallama ya shiga, Hansa ce ta amsa mishi tare da fitowa tana cewa Malam, sannu da dawowa. Ya ce yawa, ina yaran nan? Ta ce ba su dawo daga boko ba. Zai ƙara magana kenan ya ji sallama. Wa alaikum salam, ku ƙara so mana. Wa ya aiko ku? Yaran suka fara shigowa da ɗaya bayan ɗaya suna ajiye kayan hannunsu. Buɗe baki kawai babba yana kallon su ya ma kasa magana. Sai da suka ajiye komai sun juya za su tafi tukun ya ce, yara, wa ya aiko ku? Ko dai ba nan aka aiko ku ba?
Mai rayu a cikin yaron ya ce, "Babba, wanda ya sauke ka a mota ne ya ce mu kawo." Da sauri babba ya fita, sai dai ko ƙuran motar bai gani ba. Murmushi yana mamakin yadda yaran Aliyu suke tsoron shi. Dawowa ya sallami yaran. Yana kallon kayan. Buhun shinkafa ƙanana guda uku, buhun semovita biyu, spaghetti katan uku, indomi biyu, manyan gwangwanin madara da bambita, makaroni da sauransu. A da yake yi ma Aliyu a zuciyar shi kafin ya ɗago ido ya kalla sai da tunda aka fara shigo da kayan take murna. Taɓa baki yayi. Tana ta taɓa wannan, ta taɓa wannan, ta taɓa wancan. Daga baya ma rungume malam ɗin te tana murna. Duk da ba kowa a gurin, amma tsakar gida suke, yara za su iya shigowa a kowane lokaci. Tura ce daga jikin shi yana cewa, "Me haka, Hansai?" Ta ce, "Malam, ina ka samu wannan kayan haka?" Inye ka ce za mu ci daɗi, wayo Allah. Wani takaici ne ya kama malam ya ce, "Amma ba ki da bakin ki tambayi Zuhura ko?" Ta ce, "Ina ruwana da wata Zuhura? Na san koma ta shiga duniya yanda uwarta ta haifo ta, ita ma ta tafi ne ta irin yanda uwar ta yi." Da sauri malam ya katse ta, "An sai ki kiyaye ni wallahi. To kayan nan daga wanda ya kaɗe ta ne. Tana babban asibiti a Yola." Bata fuska ce tana kunkuni, ita ina ruwanta da Zuhura, in ta ga dama ma ta mutu, kaya dai dole su ci. Malam ya ce, "Me kika ce?" Ta ce, "Ba komai." Girgiza kai ya shige ɗakin shi, ita kuma ta fara shigar da kayan tana ta murna abinta. Ta ɓangaren Aliyu kuma, yana ganin tafiyar babba tafiya ofis ɗin Ami ya nufa, shi ma zai ofis ɗin shi ya tafi. Sallama ya tura ƙofar ya shiga, ta aisa tana, "Aljanin Zuhura, ka shigo?" Dakatawa ya tare da kwaɓe fuska, ya shagwabe fuska tare da cewa, "Ami, dan Allah ki bari." Dariya take ta ce, "Naki na ga sunanka aljanin Zuhura." Ya ce, "Please Amina, kar wasu su ji su ma raina ni mana." Tana dariya ta ce, "To sarkin son girma, na daina. Babara na ce ta zo ne kuwa?" Ya ce, "I, ta zo, zan je gida. Sai kin dawo." Ta ce, "Baka isa ba, baka isa ba nan kuma babana. Ka kaɗe yarinya ba za ka bar mu kuma da ka kaɗe yarinya kuma ka ce za ka bar mu da aiki. Ka je ka ɗan ƙara zama da ita, sai an jima ka tafi. Da daddare kuma sai ka dawo, su Arfa su zo su gaishe ta." Haɗe rai yayi, wai shi ne ya gamin shi da yarinyar nan ne, ya tambayi kanshi. Da ƙyar ya buɗe baki ya ce, "To," tare da ficewa daga ofis ɗin. Da murmushi ta bi bayan shi tana girgiza kai. Da sallama ya tura ƙofar, a ciki ciki ya sallama ba wanda ya ji. Kawai ganin shi suka yi, ya ja kujera ya zauna, ya fidda wayar shi ya fara aikin dannawa. Sannu da shigowa, Alhaji Ƙarami, in ji Baba Rahane. Ya ce, "Yauwa." Bai ko kalli gefen Zura ba, ita ma a hankali ta ce, "Sannu sannu." Ɗagowa ya suka da ido a tare, gaban su yi wani mummunan faɗuwa. Tsaki ya ja tare da mai da kanshi ga wayar shi ya ci gaba da abin da yake yi. Su kuma hirarsu suka ci gaba da yi ƙasa-ƙasa saboda Baba Rahane ta san baya son hayaniya. Lalle Zuhura lallaba Zuhura take yi ta ci abinci, ita kuma ta ƙi ci, sai dirama suke. Tsab yana jin su, da yake shi mutum ne mai kaifin ji. Ɗaga kai ya ɗan kalle su ya kau da kanshi. Kamar ba zai yi magana ba, da ya ga musun ya ƙi ƙarewa ya ce, "Baba, ajiye mata abincin." Ta kuwa ajiye a gaban Zuhuran da sai bata fuska take yi kamar za ta yi kuka. Ido kawai ya zuba mata yana mata kallon mai kama da harara. Ba sai ya yi magana ba, ta san me yake nufi. Kau da kai ta yi tana cewa a zuciyarta, amma wannan mutumin ya iya hukunci da ido. Kallon na firgita ta yana kaɗa mata 'yan hanji, amma don taurin kai irin na Fulani da rashin sanin waye shi yasa ko kallon abincin ba ta yi ba, sai ma kuka da ta fashe mishi da shi. Wata ubar tsawa ya daka mata sai da hanjin cikin ta ya kaɗa, ya ce, "Ki yi mana shiru da Allah, ɗauki abincin nan ki ci kafin na zo nan na make ki. Dan wallahi in har kika bari na tashi to sai jikinki ya gaya miki." Hannunta na rawa ta fara cin abincin da sauri da sauri dan ta tsorata sosai. Sai da ya ga ta gama cinyewa tukun ya ja tsaki tare da ficewa daga ɗakin. Kuka ta sama baba tana cewa ita gida take so, ba ta son nan. Da ƙyar Baba Rahane ta shawo kanta ta yi shiru tare da kwanciya. Bata wani jima ba bacci ya ɗauke ta.
Yana fita bai koma ofis ɗin Ami ba, bari ya bi ta kan Z. Mota ya shiga suka fice kamar masu tashi sama. Gida suka nufa, suna isa ɓangaren shi ya shige ya wanka tare da alwala, shirya cikin ƙananan kaya baƙaƙe, wando da riga. Ya fito da niyyar shiga ɓangaren Mami sai aka kira sallah. Fasa shiga ya juya akalar shi zuwa masallaci. Ana idar da sallah ya fito. Yana tafiyar shi nan ta kasaita yana tunanin shi. Ba dan jikin Mami da yake so ya fara magani a idon shi ba, da ya koma gurin aikin shi dan ya gaji da zaman banza. Yana cikin tunanin ne ya ji an riƙe hannun shi, waye sai ya ga Nasirin ce da uniform a jikinta. Alamun yanzu suka taso daga school. Ta ce, "Hamma, ina ta magana ka yi shiru." Ya ce, "Yes my angel, me kika ce?" Da yake haka yake kiranta wani lokacin. Ta ce, "Hamma, wannan zuwan naka baka kai mu shopping ba, yaushe za mu je?" Ya ce, "Ku shirya, da yamma za mu je." Tsalle ta yi tare da cewa, "Na gode bro, kai na musamman ne." Ta fice da gudu. Za ta je ta faɗa wa Adda, ta san za ta bata tukuici saboda Aida na son zuwa shopping da Aliyu. Duk irin abin da suka ɗauka ba zai ce su rage ba, haka zai biya, babu ruwan shi. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce tawo kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu.